Sai sako ya dinga kwankwasawa ƙofar gidan Rasulu. Ko da Fadima ta ji nan take sai ta tashi ta je ta.
Dan Amina Rasulu fadar Allah kai kaje ta.
Da Fadima ta buɗe dan ta ga wake zai a ƙofa, sai ta ga wani mutum ne ke tsaye, amma a siffa shi ba kamar mutane yake ba, dan yana da fifike a kwalba. Sai ce kira ma'aiki na Rabbana, sai ya aike ta.
Dan Amina Rasulu fadar Allah kai kaje ta.
To a lokacin Fatima na karama, babu aure gare ta, nan take sai ta juya domin ta kira masa abanta. Sai ta je ta sami shi ta ce, "Baba, wani mai wata irin halitta ya zo yana kiran ka," ko ba yana tsaye a bakin ta.
Dan Amina Rasulu fadar Allah kai kaje ta.
Nan take Annabi ya fita dan ya ga waiwa ke kiransa, ko da ya fito sai ya tarar Jibrilu ne ashe ya zo gunsa. Sai ya ce da shi, "Lafiya ku na ganka cikin daren nan mai nisa? Ko aya aka aiko ka da ita? To ga ya mun ji ta."
Dan Amina Rasulu fadar Allah kai kaje ta.
Sai Jibrilu ya ce, "A'a, na zo yi maka albishir ne. Kai, Allah yana son ka Muhammadu, aini ma shaida ne. Yanzu fa turo ni yayi na shaida ma za ku gana ne." Ai ya ce ita wani kai fadar Allah yau za ka je ta.